أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الحاتم. A masoya manzan Allah, yau ranar Juma'a, 1 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Insha Allah yau za mu bayani ne kaɗan daga cikin darajan kwanaki guda 10 wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan a cikin wannan darajoji. A cikin wannan daraja da martaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karrama kwanaki guda 10 ɗin nan, duk wanda ya girmama kwanaki guda 10 ɗin nan, ma'ana menene girmamawa, menene karramawa? Shine ka taimaka ma kanka da rana Allah ya sa ka dinga yin azumi, da daddare Allah ya taimake ka ka dinga ƙiyamar laili. To Annabi ya ce duk wanda ya karrama kwanaki guda 10, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ma Allah zai karrama ka, Allah zai girmama ka, Allah zai maka wani daraja da martaba guda 10. Allah zai baka su albarkacin da Allah ya yi ma shugabanmu, jagabanmu, Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karrama kwanaki guda 10 ɗin nan, kai ma Allah subhanahu wata'ala zai maka albarka a cikin rayuwanka gabaki ɗaya. Za ka zamto mutum mai daraja, mai albarka, mai biyayyen iyaye, mai bin Allah, mai bin manzan Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin darajoji guda 10 da za a baka, Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala zai ƙara maka yawan dukiya, zai ƙara maka yawan arziki, zai ƙara maka yawan wadata in har ka karrama wannan kwanaki guda 10. Allah zai karrama ka da kwanaki da abubuwa guda 10. To mun faɗi biyu kenan. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala kai ma zai karrama ka, kuma Allah zai kiyaye dukkanin iyalanka daga dukkanin wani sharri da kaidi da makirci da wani sihiri ko tsafi. Allah zai kiyaye su saboda albarkacin da Allah ya manzan Allah. Na uku, Annabi sallallahu alaihi, Annabi ke cewa Allah zai kankare maka zunubanka, Allah zai maka gafaran zunubanka saboda albarkacin Annabi, kuma saboda darajan ka karrama watan Zulhijja a cikin kwanaki 10 ɗin nan. Na biyar, Annabi ya ce Allah zai ninninka maka kyawawan ayyukanka. Allah zai ninninka maka kyawawan hasananka. In kai aiki, Allah zai ninka darajanta. Saboda mene? Saboda ka karrama kwanaki guda 10 ɗin nan a cikin wannan wata na Zulhijja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na shida kenan, ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah subhanahu wata'ala zai sauwaƙe maka idan ka zo mutuwa, yanda waɗansu ke shiga cikin ƙaƙanikayen rayuwa, ake shiga cikin ƙunci, ana cikin maye, Allah zai sauwaƙe maka, baka ba wannan mayan. Saboda mene? Saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har aka jefa ka a cikin kabarinka, wannan duhun da ke cikin kabari Allah zai haskaka maka su. Za a haska kabarinka ya kasance wannan duhun babu shi. Saboda mene? Saboda ka karrama kwanaki guda 10 a cikin watan Zulhijja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma na takwas kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kuma ya ce idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka ranar lahira, Allah ya ce to gaba ɗaya Allah zai sanya mizaninka na awon kayanka ya yi nauyi saboda manzan Allah, saboda ka karrama, ka girmama kwanaki guda 10, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa a na tara kenan, Allah subhanahu wata'ala zai tseratar da kai daga dukkanin musifu na kiyama, bala'i, musifa, tashin hankali, daga wannan sai wannan. In dai ka karrama kwanaki guda 10 ɗin nan, Allah zai kiyaye ka game da dukkan wani musifa. Allah ya kiyaye mu. Sannan sai na 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma Allah zai dinga daga darajanka, Allah zai dinga daga martabanka, Allah zai dinga daga alfarmanka. Saboda mene? Ka karrama kwanaki guda 10 a cikin wannan wata mai girma, watan Zulhijja, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya daga ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zaburar da mu, ya ƙara kwaɗaitar da mu, ya ƙara nuna mana. Annabi ya ce duk wanda ya yi sadaka a cikin kwanaki guda 10 ɗin nan, sadakan yau da kuɗi ne ka yi, sadakan da abinci ne ka yi, sadakan da tufafi ne ka yi, sadakan da kowane irin abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sadaka a cikin wannan kwanaki guda 10 da wani abin sadaka ya bayar ga miskinai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce irin darajar da zaka samu, irin martaban da zaka samu, irin alfarman da zaka samu, za a baka lada ne kaman ka ɗiba kuɗinka masu ɗimbin yawa ka je ka raba ma annabawan nan da Allah ya aiko su guda 100,000 da 20,000 da 4,000, kaman ka bi kowanne daga cikinsu ka ba shi sadaka saboda girman Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma za a baka lada kaman ka bi manzanni guda 313, su ma kaman ka bi su kowa ka ba shi sadaka saboda manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zaburar da mu, yake gaya mana, Annabi yake cewa duk wanda Allah ya taimake shi ya je ya gaishe da mare lafiya, wani bai da lafiya a asibiti ne ko a gida ne, ka je gaishe da mare lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin daraja da lada da martaban da Allah zai baka, Allah zai baka lada ne kamar dukkanin waliyan Allah, kowanne ka je har gidansa, har garinsa, har ƙasansa, kamar ka je ka ziyarce su, ka gaishe su saboda Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin wannan, yake cewa duk wanda aka yi sallan janaza, ma'ana aka yi mutuwa kenan, ya je ya bi sallan jana'iza a cikin kwanaki 10 ɗin nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa Allah zai baka lada da daraja da martaba kaman ka je ka bi sallan shahidai ga baki ɗayansu, in ji manzon Allah. Kaman ka bi sallan shahidai ga baki ɗayansu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake faɗi cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi dama ya tufatar da muminai, ma'ana ya ku masu kuɗi, ya ku mawadata, ya ku masu mulki, yau ga hanyar samun rahaman Allah da jinkan Allah cikin sauƙi. Annabi yake cewa duk wanda ya tufatar da mumini, duk wanda ya tufatar da mumini, ma'ana ka ɗinka ma waɗansu kaya saboda Allah, ko ka ɗauko kayan ka ba su saboda Allah, Annabi yake cewa kai ma Allah zai Tufatar da kai kayayyakin ado na gidajen aljanna. Allah zai tufatar da kai ranar tashin alkiyama. Ya subhanallah, ya subhanallah. A nan ne duk wanda aka bashi kuɗi, an baka mabuɗin gidan wuta, an baka mabuɗin gidan aljanna. Duk wanda ka ga dama da wannan kuɗin za ka siya gidan da kake so da shi. In kai aikin alheri za ka siya aljanna, in kai aikin sharri za ka siya gidan wuta. Duk an baka damanka. Allah ka taimake mu da aikata aikin alheri, musamman irin wannan lokaci da al'umma ake cikin ƙaƙanikayen rayuwa, ake cikin talauci, ake cikin tashin hankali. Yana da kyau mawadata ku fito da kuɗi, ku nemi aljanna, a ciyar da al'umma, a rage musu raɗaɗi, a ba su taimako saboda girman Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce duk wanda ya tausaya ma maraya a cikin kwanaki 10 ɗin nan, in ji manzon Allah, duk wanda ya tausaya ma maraya a cikin kwanaki 10 ɗin nan, annabi ce kai ma Allah zai tausaya maka ranar tashin alkiyama. Allah zai zaunar da kai a ƙarƙashin al'arshi, in ji manzon Allah, ranar da ba wata inuwa sai inuwan Allah. Ya subhanallah. Duk wanda a shi yake buƙatan ya zauna a cikin inuwan Allah, to ka je ka tausaya ma maraya a cikin kwanaki 10 ɗin nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara gaya mana, annabi sallallahu alaihi cewa kuma duk wanda ya je ya halarci wajen da ake bayar da karatu, makaranta ko inda ake tafsiri ko inda ake karatun wata littafi, ka je ka zauna a cikin kwanaki 10 ɗin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ke a cikin darajar da ka samu da martaban da ka samu, za a baka lada ne kaman ka halarci inda kowane annabi daga cikin annabawan nan guda 100,000 da 20,000 da 4,000, kaman ka je ka halarci inda suke bayar da karatu, ka je ka zauna, ka yi tawalu, ka zauna kana sauraron abin da suke faɗi. Allah, muna tawassali da matsayin manzan Allah. Wannan bala'i na kunci na rayuwa da al'umma suke ciki, albarkacin wannan watanni masu ɗimbin yawa, albarkacin wannan kwanaki masu daraja, Allah din isan annabi Muhammadu, Allah ka ɗauke mu al'umman manzan Allah. Muna kira, muna amfani da wannan dama, mawadata a ji tausayi, a ji tausayin na ƙasa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mallam yarham sagirana, annabi cewa mallam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ƙaramin da bai girmama na gaba da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi, annabi ce wannan mutumin ba mu tare da shi. Ba a son ka kar ka rashin kunya ga na sama, ka wulaƙanta na sama. Shi kuma na saman, annabi ya ce duk wanda yake a sama mawadaci ne, masu mulki ne, masu daraja ne. Annabi ya ce kuma wanda ba sa tausaya ma al'umma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba mu tare da su. To yana da kyau a taimaka ma al'umman masoya manzo Allah, a rage musu wannan raɗaɗi na rayuwa, a ɗauke musu wannan abubuwa da ake ciki, saboda tsananin ya yi yawa ga masoya manzo Allah. To amma muna tawassali da sirrin annabi, muna tawassali da matsayin annabi, Allah ya kawo mana taimako daga gare shi. Muna tawassali da alfarman nan na annabi Muhammadu, wanda annabi ya ce ba wanda ya san haƙiƙanin alfarmansa sai Allah. To wannan alfarman wanda kuma annabi ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahil azimi, to muna tawassali da wannan alfarman wanda babu wanda ya san shi, albarkacinsa mutanen ƙasa, hususan mutanen Najeriya, wannan fitina da bala'i da na tsananin rayuwa, Allah ka ɗauke mu al'umman manzo Allah. Sauran ƙasashen duniya, Allah ka ɗauke musu dukkan damuwoyinsu saboda matsayin manzan Allah. Muna kuma tawassali da matsayin manzan Allah, albarkacin wannan kwanaki guda 10, Allah ka kawo mana sanadi, Allah ka kawo mana dalili, Allah ka kawo mana hanya a kowane lokaci mu rinka zuwa ziyaran annabi Muhammadu. Allah, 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 muna tawassali ba don mu ba, Allah kai mana haka ne don annabi Muhammadu.
Allah kawo mana sanadi a kowane lokaci mu dinga zuwa muna ziyarar Annabi Muhammadu. Allah ka taimake mu da taimakonsa, kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya biya masa. Duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu zaman lafiya da karuwan arziki da kwanciyar hankali saboda albarkacin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, shine Annabi Muhammadu. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, ya zul jalali wal ikram, innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi cikin hidimta mu Annabi da'iman da'iman. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.